To har wa yau a Najeriya, ƙungiyar likitoci ta ƙasar reshen jihar Zamfara ta baiwa hukumomin jihar wa'adin mako guda domin biyan bukatunta ko kuma ta tsunduma cikin yajin aikin sai baba ta gani. Bukatun da ƙungiyar ta miƙa wa gwamnatin sun haɗa da batun biyan albashin wasu 'ya'yanta da kuɗaɗen alawus alawus na tsawon watanni. Ƙungiyar ta bayyana matsayarta ne a wani zama da ta yi a jiya Lahadi. Habiba Adamu ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
A wata takardar bayan taro da ƙungiyar likitocin ta Zamfara ta fitar, ta ce gwamnatin jihar na da nan zuwa rana ita yau don biyan bukatun ƙungiyar da suka shafi biyan albashin wasu likitoci 17 da ke aiki da asibitin ƙwararru ɗaya tilo mallakar jihar da kuma kuɗaɗen alawus alawus na wasu manyan likitoci da farfesoshi da ke zuwa asibitin daga makwabtan jihohi. To amma ko me ya zafi da ya kai ga bayar da wa'adin? Mataimakin shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya reshen jihar Zamfara, Dr. Ibrahim Jibril Hano, ta wayar tarho ya shaida mini cewa
Akwai asibiti da ake ce ma Ahmed Sani Yariman Bakura Specialist Hospital. Akwai likitoci waɗanda suke koyon ƙwarewa waɗanda ake ce ma medical officers da kuma resident doctors na wajen. Sun shiga yajin aiki tun kusan wata guda saboda rashin biyan su albashi April, May, June da July. Sai gashi kuma watan Juli an yi albashi kuma likitocin gaba ɗaya ma ba a biya su ba. Akwai kuma waɗanda adda matsala wajen su takwas waɗanda an biya su albashi amma rabi. Sannan akwai likitoci ƙwararri waɗanda ita asibiti ɗin ba ta sun likitoci ƙwararri, amma akwai likitoci ƙwararri da suke zuwa daga ita babban asibiti ta gwamnatin tarayya, wasu na zuwa daga Sokoto asibitin Usman Danfodiyo University, waɗanda duk wata ana iya a ba ƙwararrun likita guda sati guda a ce ya zo ya yi aiki saboda marar lahiya waɗanda suka buƙatar kula na musamman ya zo ya ba su wannan kula ɗin. Waɗannan likitoci yanzu haka wasu da suke zuwa daga Sokoto sun bar zuwa saboda ga matsalar rashin tsaro, kuma ka baro iyalinka ka zo ka yi aiki kuma biyan ka ya zama jidali.
Dr. Ibrahim ya bayyana cewa ƙwararrun likitoci da babban asibitin da ke Gusau ne kaɗai ke zuwa asibitin na Yariman Bakura a halin yanzu, inda ya ƙara da cewa.
So kaga in gwamnati bata kira ba aka sasanta abun nan sati guda ɗin ga ya ƙare, za mu sake zaunawa mu ga ci gaban da aka samu ko kuma rashin ci gaba. Daga nan ne za mu ɗauki mataki na gaba, wanda matakin yana yiwuwa na yajin aiki ne gaba ɗaya likitocin da duk suke aiki ƙarƙashin jiha da gwamnatin tarayya da ma masu zaman kansu.
Jami'ai a matakin asibitin da ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar sun tuntuɓi ƙungiyar, sai dai ta ce batu ne da ya sha ƙarfinsu tunda a baya sun tattauna har da mataimakin gwamna amma ba a warware matsalolin ba. Amma a halin yanzu sun rubuta takarda zuwa ga gwamnan jihar. Wannan lamari dai na zuwa ne a lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙarancin likitoci saboda yawan ƙaurar da suke yi zuwa ƙasashen waje. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.